Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Al-Jaweer TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Zuwan Profesa Isa Ali Pantami Coci ya haifar da cece-kuce ko kuma in ce ya wanzar da ƙalubale a kansa. Inda a yanzu batutuwan da ake ta tattaunawa kenan a kafafen sada zumunta bayan zuwan Sheikh Profesa Isa Ali Pantamin Coci, inda mutane da dama suke ta bayyana ra'ayoyinsu game da zuwan nasa. Inda mutane da dama suke alaƙanta abin da cewar lallai Profesa Isa Ali Pantami mulkin nan yake so kawai, domin kuwa inda a da ne ba zai je wannan cocin ba. Sai dai a yanzu mutane da dama sun manta da cewa Profesa Isa Ali Pantami yana neman gwamna ne, kuma idan aka ce ka fito takarar siyasa to kowa naka ne, da Kiristan da Musulmi da Fegan da me duka za ka haɗu ka runguma, duk naka ne, domin kuwa dukansu za ka mulka. Inda wasu ke ganin rashin dacewar zuwan nasa, wasu kuwa cewa suke ai ba laifi ya ba dan ya je coci domin yana neman ƙuri'ar tasu. Sai dai idan ba ku manta ba, a shekarun baya Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ko kuma in ce marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya ayyana cewa tabbas Profesa Isa Ali Pantami ba abin da ba zai ba akan mulki, domin kuwa ya nuna tsantsar son mulki yake yi. Inda a lokacin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi sai da ya ce nan gaba ku jira ku gani sai Profesa Isa Ali Pantami ya fito takarar gwamna, domin kuwa a yanzu hakan ta kasance Profesa Isa Ali Pantami shine ɗan takarar gwamna a jihar Gombe na jam'iyyar PDP, inda yake neman kujerar, inda a yanzu yake ta kamfen. Sai dai a bidiyon nan da ya karaɗe shafukan sada zumunta na zuwa cocin nan ya haifar da ƙalubale, domin kuwa mutane da dama da malamai sun fara raddi akan zuwan nasa. Inda a ƙarshe dai Sheikh Sani Isa shi ma dai ya bayyana cewa ya bar cikin tafiyar Profesa Isa Ali Pantamin, domin kuwa ba wai ganin bidiyon nan na Kiristoci ne ya bayyana haka ba, a'a, walau midiyan walau yaran Pantamin yake faɗa haka, duba da irin abubuwan da suke magana a kansa na cewar ai ya je wajen gwamna Inuwa ya ba shi wani abu, shi yasa ya bar tafiyar Profesa Isa Ali Pantami, inda ya ayyana cewa ba wannan ba ne, kawai ya dai ajiye tafiyar Profesa Isa Ali Pantami, dole yana da wani uzuri nasa na barin hakan. Sai dai a yanzu kafin mu saka muku bidiyon da Profesa Isa Ali Pantami ya ziyarci cocin, bara mu saka muku jawabin wani matashi da yake akan zuwan Profesa Isa Ali Pantamin cocin.
A church na ga ana ta yin maganganu daban-daban, kowa yana ƙoƙarin ya doje ma gaskiyan. Ni kuma kun san ban iya ganin gaskiya in doje mata ba fa. In bai maka daɗi ba, duk abin da zaka yi ka yi wanda kana ga zaka iya yi. First thing first, Sheikh Isa Pantami musulmi ne. In fact, malami ne addinin musulunci. Abu na farko da ya kamata ka sani, ba Krista ba ne. Ba za ka expecting nashi ya san ka'idojin cikin church ba. Yau idan ka je masallacin da shi Sheikh Isa Pantami yake shine shugaba a wurin, duk abin da ya ce maka ka yi a wurin shi za ka yi. Shi zai gaya maka ka'idojin masallacin da kuma ka'idojin addininsa wanda ya ce a yi, kuma shi za ka bi. The same thing yadda ya zo churchin nan, mutanen da suke churchin su za su gaya mishi abin da zai yi, inda zai saya, yadda zai yi magana, ka'idojin yadda wurin yake da kuma ka'idojin addinin. Idan ya ga ba zai iya ba, sai ya tafi ya bari. Balantane ma kowa ya riga da ya san shi, mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san me yake. Duk abin da aka ce mishi yayi, na tabbata zai yi. So ku daina ɗaukar laifi kuna sawa a kan shi. Bayi da laifi ko guda ɗaya a wurin nan. Mutumin nan ba Krista ba ne, bayi da laifi, bai san yadda abin yake ba. Hawan shi kan bagadi da ya hau kan bagadi ba laifinsa ba ne, duk da bai tsaya directly akan altar ɗin ba, amma hawan shi kan stage wurin ma bai kamata ya hau ba. Amma laifin waye ne? Ba laifin shi ba ne. Akwai mutane a wurin wanda ya kamata su gaya mishi a kasan nan in ya tsaya a kasa, ba sai ya hau kan stage wurin bagadin nan ba. In ya tsaya a kasan nan da mic yake magana, ba da baki ba, balle ku ce sai yayi ihu. In yayi magana ba wanda ba zai ji ba, ba wanda ba zai ji ba. Amma an doke shi an sa shi a sama, kuma kun zo kuna bashi laifi. Me laifin sa? Kun san wanda suka yi laifin, amma ba za ku sa musu laifin ba, kuna doje. See, let's learn to take responsibility for your mistake, for our mistakes. Haka lokacin da wancan akuyan, mene sunan akuyan nan da yake yawuce yawucen banza a kauyukan nan, aka ga hoton shi ya je a kan bagadi ya riƙe Bible yana zagin addinin Kristanci, yana zagin Bible din, kuma ya riƙe Bible din hannu akan bagadi. Kuna bashi laifi, ba laifin su ba ne. Ku blaming din shugabannin church din, pastor. Ga pastor a saye a gefensa a wurin.
Ku ba shi laifin, ku sa mishi laifin a kai. Idan ba ku so ku sa laifin a pastor a laifi a kai, sai ku shiru ku bar maganan gabaki ɗaya. Amma ba maganan kuna doddoje mu gaskiya, kuna doddoje mu, it doesn't make sense. Mutumin nan ba Christ, you don't expect him to know what to do there. Gaya mishi za a yi. Kan stage ma bai kamata ya hau wurin ba. Kai, a cikin Christians ma a church akwai, there are certain people wanda ma ba a barin su ma su hau kan stage ɗin nan, ga waɗanda suka san asalin amfanin wurin. Amma kun zo kuna ba laifin me ya yi, ya sani ne? An ce mishi ya hauro, ya haura, ina laifin shi? Bai da laifi. Kan wurin ma bai kamata ya hau ba, balantane ma bakin wurin altar din, duk da bai tsaya directly a jikin bakin kan altar din ba, amma bai kamata ya hau wurin ba. But an gaya mishi? That is the question.
To wannan kenan. Kamar dai yadda kuka saurari jawabin matashin nan da ya yi akan zuwan cocin da Profesa Isa Ali Pantamin ya yi, inda ya nasa tsokacin. Shin me za ku ce akan haka? Bara kuma mu saka muku jawabin da Profesa Isa Ali Pantamin ya yi a wajen cocin. Ga bidiyon ku kalla.
Pastor Professor Isa Ali Pantami, Pastor Professor Isa Ali Pantami.
Our Christian brothers and sisters here in ECWA Church, my colleagues that we came here to sympathize with you over the fire incident. In absentia, our state leader, His Excellency Dr. Senator Ibrahim Hassan Dankwambo, OON, Talban Gombe, Senator representing Gombe North, and also the chairman of the Senate Committee on Public Accounts, and also our state party chairman, Major General Amnon Kalaye Kostebe, retired, and also our deputy state chair, who is representing the chairman, Alhaji Muhammad Dan Azumi, and also the state secretary, former head of service of Gombe State, Alhaji Adamu Abubakar, and also our organizing secretary, also our zonal secretary, also our legal advisor, in addition to some of my respected friends and brothers like Dr. Abubakar Said, the former Chief Medical Director of the Federal Teaching Hospital, Gombe, and also former chairman of NITDA Governing Board, Professor Muhammad Bello Abubakar, former Managing Director and CEO of Galaxy Backbone Limited, and Alhaji Abdullahi Baffa Ahmad, former Director, Central Bank of Nigeria, and also the former chairman of NIPOST Property and Development Company. Also, our traditional title holder, that is Chikasoro Gombe, our zonal chairman, and also Kangiwa Gombe, our senatorial candidate from Gombe Central, and many other brothers and sisters here. Due to time constraint, I could not be able to mention them one after the other. Firstly, we are here to sympathize with you, not to campaign. I am your neighbor. My house is not far from here, and I was informed about the fire incident, and we unanimously agreed with this respected team and our leaders to come here and sympathize with you. Because as earlier mentioned by our deputy chairman, God doesn't make mistakes. This is an act of God. We don't question God. Whatever He does, we accept it with good faith.
In addition, I want to remind all of us here, our Christian brothers and sisters, and also our entourage that we came together, that suffering and testing actually lead to endurance. As in the book of James chapter 1, verse 1, 2, 3, and 4. That testing is leading to endurance, and that brings about completeness and maturity. With testing and trials, you ensure that that will lead us to endurance, and that will also guide us to what is very important is our completeness. Without testing, you will be incomplete. With testing and trial, you will be complete. And secondly, testing leads to maturity. If you are tested, you persevere, then you become mature. And this is in the book of James, and also in the book of Peter, there are many verses to speak on that. And also, so testing, and also Bible expounds to us that suffering also leads to endurance. And this is part of the suffering. And what the Bible says is also in alignment with the Quran, as in Surah Al-Baqarah, verse 155, 156, and 157, that we will test you with something of hunger and fear and loss of wealth and life, but give glad tidings to those who patiently deserve it. Those when afflicted with calamity, they say, "We belong to God and to Him is our return." It is because of this we feel it is necessary to come and sympathize with our neighbors, our friends, our brothers in this place, and also to show to you that we are with you in this trying period. As you earlier mentioned about trying to fix the place, we are part of you, we are brothers, we are sisters. When one of us is affected, we are all affected. When one of us is smiling, we all smile. When one of us is in sadness, we are all sad. It is because of this, I believe, in the next few hours, our leaders in this team will reach out to you privately and they will sympathize with you cashly.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi akan zuwan Profesa Isa Ali Pantamin cocin. Sai dai har yanzu batutuwan da ake ta yaɗawa kenan a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama wasu ke cewa rashin dacewar zuwan nasa. Sai dai a yanzu muna so mu ji naku ra'ayin game da zuwan Profesa Isa Ali Pantamin cocin. Shin kuna gani ya yi laifi ko kuwa? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wadda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.